Mai tambaya na farko yana cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Bayan haka malam, Allah ya jarabce ni da warin baki, ko da yaushe nikan yi ƙoƙari in yi asawaki ko brush, amma abin ya ƙi bari. Malam, don Allah ko akwai wata shawara da za ka bani irin ta addinin Musulunci da zan yi?" To babu shakka, babu abin da zai gusar maka da wannan warin bakin face koyi da sunna. Bi ma'ana ka ci gaba da yin aswakin. Akwai matar da ta kawo ɗanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fama da matsala ta ciwon ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore ta da ta ba ɗanɗan nata zuma. Ta ba shi zuman, sai ta sake dawowa ta ce, "Ya Rasulullahi, ya sha zuma amma dai har yau abin bai gushe ba." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lallai cikin ɗanɗanki ya yi ƙarya, Annabi ya yi gaskiya, ki dai koma ki ci gaba da bashi." Da ta jure ta ci gaba da bayarwa, sai gashi Allah ya taimaka mata, wannan matsalan ta kawo, rashin lafiyar ta gushe daga ɗanɗanta. To haka al'adar magani take, duk abin da ake kira magani, ba lalle ba ne idan ka yi shi kwana ɗaya kwana biyu sai an samu sauƙi ba, ka nace ka doge da yi, domin in mun lura ko a asibiti akwai wanda magani ake bashi ya riƙa amfani da shi har tsawon rayuwar shi ko? Akwai wani wanda ake ba magani ya yi amfani da shi tsawon shekara kaza ko tsawon wata kaza ko tsawon sati kaza. Kuma wannan ba zai sa a ce tunda an yi kwana ɗaya biyu uku an gaji za a bari ba, a'a, za a ci gaba da yi. Da yarda Allah, idan ka ƙudurta yi ma manzon Allah ɗa'a a cikin wannan aikin, Allah Maɗaukakin sarki zai mai da bakinka mai ƙamshi har sai ya fi turaren almiski ƙamshi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum. Mala, ina neman bayani akan istihdad ko? Wato istihdad kamar yadda na yi magana shine amfani da aska ta ƙarfe ko kuma almakashi na ƙarfe ko wani abin aski na ƙarfe domin a gusar da gashin mara. An fahimci wannan? Wasu malamai suka ce akwai lafuzza da dama da Annabi zai yi amfani da su, su nuna askewa, to amma sai ya zaɓi al-istihdad ko askewar al-istihdad wadda ake yi da alhadida, wato ƙarfe, wanda kamar yadda na yi bayani cewa yau kimiyyar yau ta cimma gane cewa amfani da ainihin abin aski na ƙarfe domin cire gashin mara yana da alfanu ga lafiyar ɗan adam. Amfani da wani abu wanda ba ƙarfen ba, to babu shakka yana da lahani, yakan kawo rashin lafiyoyi. Sun lissafa ainihin dangin rashin lafiya tara wanda wannan abu yake iya kawowa. To cikin ƙarafan muna nufin iron, don shi adda suna alhadid. Akwai irin arrasas da makamantansu, azabu, alfidda ko da sunayen ƙarfe daban-daban. To ko cikinsu wanda ya karɓa sunan alhadid, wato iron, wanda ma musamman Allah ya yi mishi sura ta kanshi, Suratul Hadid a cikin Alkur'ani mai girma. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Malam, don Allah menene bambancin aƙidar ƙadariya da kuma Ƙadiriya? Ƙadiriya su ne waɗanda suka nasabta kansu da wani babban malami wanda aka fi sani da Sidi Abdulkadir Jilani ko, wanda malamin Ibn Qudama ne, shi kuma Ibn Qudama malamin Ibn Taymiyyah ne.
Don haka malamin malamin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To waɗanda suka wayi gari a yau suna nasabta kansu da shi, suna cewa mabiya ne ne, masu kwaikwayo da shi ne, su ake ma suna da ƙadiriya. Su kuma ƙadariya mutane ne da suke magana kan ƙaddara, cewa Allah ba shi ke ƙaddarta abubuwa ba. Idan Allah ya ƙaddarta maka da shan giya, to ya za a yi maka azaba? Ai shi ya ƙaddarta maka. Idan Allah ya ƙaddarta ka da ka mutu kafuri, to don me zai maka azaba? Alhalin ya riga ya dabibiye ka da igiyar ƙaddara cewa za ka mutu kafuri. Suka ce to idan aka ce Allah ke ƙaddarawa kenan ba a yi adalci ba. Allah dai ya kawo mu duniya ya zube mu, abinda ma zai faru sai ya faru Allah ya gani. To masu wannan aqidar su ake kira da wannan sunan. Allah madaukin sarki ya taimake mu.